Halin mai gida, in kin gyara kanki sai gyaran gida.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samira. Ya gajiya? Ya gida?
Lafiya.
Ya kwana biyu?
Na ce lafiya.
A'a, haba mana Samira. Komai bai kare ba har yanzu a zuciyanki? Na ɗauka yanzu kin bincika kin samo gaskiya al'amarin abin da ya faru wannan lokacin. Har yanzu ashe kina kan bakanki.
Ai ba zai taɓa ƙarewa ba matuƙar zaki rinka kusantar mijina.
Haba Samira, wai kina ta maganar miji mijin nan. Kin manta wai ni ma auren ne da ni?
Na manta auren ne?
Ina mata aure da mutunci na zan bi wani kuma?
Na je daga unguwa na da na same ku nan kina mashi fara'a yana maki fara'a.
A'a, ai dan ba nan ne. Haba Samira, kar ki manta ƙawancen mu da kuma amintakan mu da muke tun muna ƙanana ne da ke.
Ai matuƙar zaki rinka kusantar mijina, to insha Allah sai na miki abin da yafi wannan ma da nake.
Kusanta.
Ƙwarai kuwa. Kin manta ne lokacin muna ƙauye Sadiq da yake nema na kika rinka bibiyan shi, kina ta bibiyan shi haka kika shiga tsakanina da shi ko raba mu?
To ai gani nake A'a, haba Samira, wannan magana ai ta wuce.
To sannan na zo na auri wannan Na farga na san halinki ne. Ke baki kama naki sai na wani. Kin ko dole hankali na ya tashi.
To dan Allah da yake haƙuri komai ya wuce. Ni yanzu ai na yi aure, kin yi ke ma, kuma anguwa ya haɗa mu.
Idan kin kiyaye.
Mu yi haƙuri mu zauna lafiya.
Idan kin kiyaye, ni ko magana ma bana son ki mashi. Kallo ma na arziki bana so ya shiga tsakaninki da shi.
To ba damuwa ai. Tunda kin ce haka ai ba komai.
Salamu alaikum.
Idan kin kiyaye ko kallon shi bana son ki. Wa alaikum salam. To ai sai ka shiga ciki ko? Ka wani tsaya kana ta kallon ta kana ta kallon.
Ni zan tafi.
Ki tashi kawai ki je ma. Anya. Ta zo. Ya dawo. Ba ta je in same shi.
Salamu alaikum. To, ba sa nan ne? Na ji gidan shiru.
Eh, ina jin tana ciki tana bacci. Yawwa. Rabi'atu.
Na'am yaya.
Ki bani kunnen ki sosai.
Ina jin ka.
Nan gidana ne. Kuma tunda Allah ya kawo ki sai ki kwantar da hankalinki ki saki jikinki. Duk abin da kike buƙata in bana nan ki kira ni a waya, idan ina nan kuma ki min magana. Ki sakata ki wala ki yanda kike so har ki cinye hutunki na wannan makon.
To yaya, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙaro ɗaukaka.
Yanzu Amin amin. Shiga ɗaya ɗakin wancan sai ki aje jakanki.
To shi kenan.
Yawwa, sai ki yi wanka ki zo ki samu abinci ki yi.
Ke kuma fa daga ina?
Yanzu muka zo tare da yaya, kina bacci ne shi yasa na ce kar ya tashe ki. Na ce ƙyale ki.
Ya na ga ruwa a jikinki?
Alola na yi.
Ina shi yayan yake?
Ya fita.
Ya fita ya barki? A ina ya barki, a falo ko a ina?
Ɗaki mana inda nake sauka in na zo.
Shi ma kuma ya shiga ɗakin?
Ha! Bai shiga ba, ya fita.
Wancan jakan kuma fa?
Jaka ne na zo na ajiye ta, gashi nan zan ƙare hutu na nan.
Ƙara hutu ana.
Eh.
Shi ne ba a gaya min cewa za ki zo ki yi hutu ba, ba ni da labari kafin ki zo?
Ha! Ke dakata.
Kuma kika kamo kafa kika biyo shi da jaka har zuwa cikin gidana?
Dakata, dakata, dakata da Allah. Wai ni da gidan ɗan uwana ki ce mun wani sai an nemi izinin ki za a zo? Sai an nemi izinin ki zan zo cikin gidan ɗan uwana? Lallai wuyanki ya isa yanka. Ke da a kowane lokaci zai iya canja ki, ni kuwa jinin shi ce, ba ta yanda za a iya canja ni, za ki zo har kina nuna isa da mallaka a cikin gidan ɗan uwana? Ƙarya kike wallahi.
Oh. Haka ya gaya miki?
Ƙwar'a sai ya faɗa mu? Ai abu ne tabbatacce, ba wai ya faɗa mu ba.
Tabdi nan. Lalle yau ko akwai Ɗan karan aiki a cikin gidan nan zai dawo ya same ni. Duk wannan fuffukan da kike yi, da wani tashi sama, da wani jujjuya kai da kike yi, za ki ga yadda abin zai zama. A hannunki za ki gan shi. Ai bari in gaya miki, wannan gidan kin gan shi? An halicce shi ne dan ni.
Oh.
Mutu raba takalmin kaza. Babu wanda ya isa ya fitar da ni. Yadda kika zo haka zaki sa kafanki, sati ɗayan ma ba za ki shi cikin gidan ba, saboda tunda ba za ki yi biyayya ba.
To wallahi ƙarya kike yi, kuma mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan mu gani shege ka fasa.
Yarinya ce ke. Ki bi a sani. Zai dawo ya same ni, za ki ga yadda ake iko.
To shikenan, mu zuba ni da ke. Za ki zo kina gaya mun magana banza da tawafi, ni ta ja ma ina wasting time zan yi sallah dalla ta.
Ki matsa mana.
Wannan bala'i ma bai yi ba. Duk kujerun falon nan wai sai an zo an ƙunace ka.
Ai kujerar da na saba zama kenan.
To tunda dai kwai kika saka ba. Ya ina kallon series ki zo ki canja min, ki sa wani shirme.
Ba shi na saba kallo ba.
To ni shi nake ra'ayin kalla, akan me zan zo ina kallo ki zauna ki kama ki canja min tasha?
Wannan tashan ko mai gidan ke zaune yake kallo. Ina kunna wannan tashan, shine tashan da nake ra'ayi.
Me gidan kika ce? Me gidan daban ni daban, ni wannan nake ra'ayin kalla, kuma ni da gidan dan uwana baki isa ki zo ki min iyaka da abin da nake son yi ba.
Me abin zafi? Tunda kuna da shi ai da sai ki koma gida ki je ki kalla.
Ke ce babuwa TV da aka ɗauko ki daga ƙauye babu a gida, aka zo nan aka yi kane kane, ko ta ɗaki na tafi wannan tsada, za ki zo kina min shirme da Allah. Ai matsalar auren ba ƙauye kenan.
Wannan dai gida ne.
Shi yasa wallahi na ce wa yayi ya auro Aliya ƙawata, ya zo ya auro wannan ƴar ƙauyen, kin zo sai shirme kike wa mutane.
Tunda baki da daman bashi auren Aliya, ai sai ki haƙura. Na ga dai gidana ne, in ma daga ƙauye aka ɗauko ni, ina da right ɗin da zan yi abin da na ga dama a gidan mijina. In kin yi haushi, kin ji haushi ko kuma kin yi zuciya, ki je ke ma gidan naki mijin. Ki je ki iko. Gidana ne, dole in iko da shi, kuma ko shi bai isa yana ne in iko da abin da nake so. Ko yanzu dai na hana ki kallon abin da ki kalla. Kaɗan kika gani daga cikin tarkona. Ko shi ya gaji ya bar ni.
Ke kuma daga ina?
Ni zan tambaye ki daga ina ko ke za ki tambaye ni? Daga ina ke kuma?
Ni kanwar mai gidan ce.
Kanwar a gidan uwarki kika zama kanwar mai gidan?
Kamar yaya a gidan uwata?
Za ki zo mun wani ki ce mun wani kiran can. Me haka?
Kanwar matan da ke gaya miki, baki fahimta ba ne.
Au, Allah sarki. Shi yasa ashe daga can ake. An zo an samu guri ƙauye mana.
Daga can ina?
An zo an samu guri, an ga kuɗi ana cin banza a ci wofi, an zo an ga na banza ko? An baro arne da kwat da kwalaɓiya, an zo an samu jarmiya.
Ke miye asalinki? Ke miye asalin ki? Ke ma asalin ki ƙauyen ne.
Ke sai in tsinka miki mari, rufe mun baki.
Bismillah. Da ku kin tsinko kanki masifa.
Kira Allah can. Da Allah can gayya tsiya arna idi ya je ya ɗebo mu ka iyaye ma yana da matsala wallahi, ya je ya ɗebo wa mutane gayya ƙauye.
Tsinka ki gani. Wai ke a ina ma ke asuwa ma za ki zo kina gaya min wannan magana.
Wato ke kin zo kin waye ko? Ni asuwa ki bari idan yaya taki ta dawo, wata kike cewa matar gidan ko, in ta dawo kya tambaye ta. Sai ki ji ko wace ce.
Matar gidan ne mana. To ko ke ce matar gidan?
Ni ba ni ce matar gidan ba, amma bari ki ji in gaya miki, duk wani takamaku da fuffukanku da haukanku da shirmanku na mutanen ƙauye da kuka saba. Duk tsiya daga ran da ya ce ta fita ta bar mai gida, ta bar gidan kenan, kuma ke ma dole ki bar shi, ni ko ina nan tare da shi har abada.
Na dai fahimci dai ke dai a yanda na fahimta ke dai kanwar mai gidan ne ko? To ai aure ya dace ki je ki, ba ki zo ki takura mai gida da shi da iyalinsa ba.
To ke me yasa baki je kin yi auren ba?
Aure ya kamata ki je ki yi.
Me yasa baki je kin yi auren ba? Wato an gudo.
Lokaci ne ke da kike zo kike yin masifa, shi yasa na gaya miki haka.
Okay, oh na gane, wato an gama digiri faranti shi yasa aka taho nan ko? An gudo tallan gyaɗa da ɗata da yalo shi yasa aka gudo nan. To shikenan, tunda an yi digiri faranti an taho nan, shikenan sai a samu mai wulibaro a aura.
Lalle wannan.
Ƙanwata, ƙanwata. Kin ga yadda kika yi kyau cikin kayan nan kuwa?
Allah.
Ai dama ba ni da hotonki. Bari in samu ko guda biyu ne in haska miki.
Ke Farida!
Farida kuma?
Tana da matsalar ido ne? Gigin tsufa ya fara kama ta.
Me haka? Ba na ce ki min shiru ba.
Dalla rufe min baki. Wani irin tsufa? Wai ma waye baki izinin shiga ɗaki na ki ɗauko min hijabi na? Har ki buɗe wardrobe ɗina.
Allah sarki. Ni da gidan ɗan uwana a ce har an min iyaka da inda zan shiga? Ai bari ki ji in gaya miki, daga kan ƙofar gida kama zuwa cikin gida har ɗakuna ba inda aka min gate a cikin gidan nan. Gidan ɗan uwana ne, don haka baki isa ki hana ni shiga inda raina yake so ba, kuma hijabi na saka. Ɗan uwana ne ya siya, ko daga ƙauye aka zo da shi.
Kana jin abin da take faɗa a gaban ka ko? Kai kenan ka bata dama. Kuma ka bata daman ta ɗauki hijabi na ta saka, kana ganin ko ƙanwata Jimmala ba na bari ta saka kayana?
Allah baki haƙuri.
Kai ka bata umarni, a gaban ka take gaya min maganar da ta ga dama.
Kaga wani sabon salo kuma tusa a leda.
Ke, ba na ce ki min shiru ba.
Ya haƙuri yaya, ai matar taka ce wallahi Allah ni Aliya na so ka aura yaya ka je ka ɗebo wannan ba ƙauye ta zo sai shirme take wa mutane.
To ki dai yi min shiru. Ki dai yi min shiru.
Mu ci gaba don Allah yaya, rabon da mai wannan nishaɗin wallahi tun kafin ka auri wannan ballagaza.
Yawwa. Ɗan gyara, ɗan gyara, gyara mu ga. Yawwa. Allah ko? Rabia. Rabia.
Na'am yaya. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Yaya gani? Ana hutawa ne, barka da hutawa. Yanzu ka shigo?
Wannan.
To. Nawa ne?
Kin san me nake so da ke? Kada ki ƙara ɗaukan kayan ta ki sa.
To yaya, insha Allah.
In baki ɗau kayan ta kin sa ba, ba za ta samu damar ci mana mutunci ba gaba ɗaya daga ni har ke.
Dama ni ma abin da ya sa na ɗau kayan nata hijabin nawa ne duk sun yi datti suna gurin mai wanki, ina so zan yi sallah.
To yanzu dai ya wuce, ga wayannan na siyo su dama, ƴar uwarta na siyo kuma ta ce ba za a bata ba.
Shine na.
Ki je ki gwada duk wanda ya miki, in ma duka ne suka yi miki sai ki ɗauka ki sa.
To yaya, na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya saku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida. Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa. Sai an yi ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida, ke ce komai ke ce ikon gida. Sirrin aure na gunki uwar gida, ke ce ke gyara halin mai gida. In kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba